Ta ɓaci, ta ɓaci, ta ɓaci. Putin ya yi hushi, Putin ya yi hushi, Putin ya yi hushi. Ku kalli bidiyo da.
A yau dai manya ne suka yi fushi kamar yadda kuke gani, manyan duniya yau sun yi fushi. Irin abubuwan da muke gaya muku kenan, muna kawo muku labarai domin ku nishaɗantu kuma ku wa'azantu kuma ku san me duniya take ciki. Shi yasa muke kawo muku labari kamar yadda kuke gani. Wa'annan motoci ne na missile, wato nuclear, wanda Putin ya fito da su saboda ya nuna wa duniya shi fa yanzu a shirye yake, ko da za a shiga yaƙin duniya na uku ma a shirye yake, ba ruwan shi, baya tsoron kowa, balantana America, China ko kuma wata ƙasa dai da za ta zo ta ba shi barazana. Inda muka ga yau da sanyin safiya ya fito da motocinsa yana zagaye gari, yana fitowa da su, ana so a yi testing ɗin yaya abubuwansu suke, inda aka fito da su ana ɗaukansu a bidiyo domin a nuna wa duniya irin abubuwan da suke gabata kuma irin abubuwan da suke wakana. Yana nuna wa duniya, yana nuna to shi fa yanzu a shirye yake, komai ta fanjama fanjam, ba abin da ya same shi. A inda har yanzu dai ba mu sami wani martani ba daga Amerika ko kuma wata ƙasa da take takun saƙa da shi Putin ɗin, wato shugaban ƙasar Rasha. To dai har yanzu muna cikin kawo muku, muna cikin gidan talabijin ne na AMD TV Hausa, inda muke watso muku. Muna so wannan labarin da muka kawo muku ku yi sharing ɗin duk inda bai je ba ya je, saboda mutanen mu su san me ake ciki kuma me ake toyawa, wace waina ake tuyawa a duniya. Yau dai wannan waina ita ce take kan ɗau, inda da sanyin safiya muka ga Putin ya fito da motocinsa yana nuna wa duniya, wato yana nuna wa shi yanzu a shirye yake, wato ya yi fushi kenan. Inda muka ga 'yan gwagwarmaya, musamman ma na CNSP, wato Abdurrahman Tchiani, sun fito da wannan bidiyo suna ta liƙa shi, suna nuna irin makaman da yake da shi. Idan ba za ku manta ba, a wancan satin ne dai da ya wuce Putin ɗin ya gayyaci wato Ibrahim Traore, inda ya je can aka yi wasu abubuwa da shi, kuma aka zauna aka tantance, aka yi wasu maganganu na ci gaba da kuma nuna za a ba wa AES ɗin abubuwan yaƙi, motocin yaƙi da wasu abubuwa dai da ba sai mun faɗa ba a nan saboda a security reason da irin abubuwan dai da suke faruwa. So AMD TV ce take kawo muku wannan labarin. Me ra'ayinka akan wannan labarin da muka kawo? Rubuta mana shi kawai a comment section saboda a tattauna akan wannan maudu'in abubuwan da suke faruwa na yau, wanda muka ga bataliyan motoci ta fito da manya-manyan nukiliyoyi suna nuna wa duniya. Rubuta mana a comment section, comment ɗinka zai ba da citta akan wannan maudu'i da muke tattaunawa na wannan rahoto. Ba mu ra'ayinka mu ji, ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyon. MDTV Hausa ta ku ce.